Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue, wadda take kawo muku labarai ta harshen Hausa ta yadda zai faɗakantar da ku, ilmantar da ku gami da wa'azantarwa. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin goro kashi na 23. Murmushi na yi, sai na ga shi ma ya sakar min murmushin. Ƙasan maƙoshinsa ne na ga yana motsi, alamun akwai abin da yake son faɗa ya kasa. Sai na miƙe da sauri ina ƙoƙarin barin wajen. Kamar an fusgo maganar haka ta fito. Zuciyata ta kasa sukuni daga lokacin da na ɗora idona a kanki. Ina fatan saukowar Hajiya a nan kusa. Ina jin kamar numfashina zai yanke a duk sanda na yi tunanin hakan zai iya ɗaukar lokaci. Ban juya ba na yi saurin shigewa, ina ɗora hannuna a saman zuciyata. Tsoro ne fal a cikinta da tunanin makomata. Ya Faruk, ya ambata a hankali, ina jin kamar zan yi kuka. Daga ina kike? Ta ce, tana tsaye a ƙofar ɗakinta, hannunta goye a bayanta, fuskarta babu walwala ko kaɗan. Ɗan zabura na yi don ban yi tunanin akwai mutum ba, sai na hau inda-inda kamar mara gaskiya. Kwafa na ga ta yi ta nufi hanyar fita daga falon. Da sauri na nemi hanyar ɗakin Ramla na faɗa ina saka makulli. Da safe na ɗauka za ta yi min magana, sai na ji bata ce komai ba. Tun ina noƙewa har na share na ci gaba da sabgogina. Kwana 3 a tsakani na ga suna ta haɗa kaya waje ɗaya, babu wanda ya ce min komai, sai kawai ni ma na shiga haɗe kayana waje ɗaya ina tunanin ko ya nema min inda zan zauna ɗin kamar yadda na roƙa. Kiran Hajiya ya riske ni har ɗaki, zuwa na yi na rusuna a gabanta na ce gani. Bayani ta shiga kwararo min wanda na riga na shirya musu dama can. Maganar dai akan abin da Ramla ta faɗa min ne. Sam ban ji haushi ko ɓacin rai ba, da a ce ma sai lokacin ne na sani dole na damu, amma na riga na yanke wa kaina hukuncin da nake ganin shi ne daidai da rayuwata, don babu wani da zai kuma tsaya min, dole na koyi tsayawa da ƙafafuna. Har ta gama jawabinta ban canja daga yadda yanayina yake ba tun farko, ina kallon yadda take mamakin rashin ganin tashin hankali a tattare da ni. Sai ma godiya da na shiga kwarara mata, ina roƙon Allah ya saka mata da alkhairi. Duk sai na ga jikinta ya yi sanyi. Ban bi ta kai ba na koma ɗaki na ci gaba da tattara abin da na san nawa ne. Ransa a ɓace yake saka min kayan a bayan motar. Ramla banda kuka babu abin da take yi, ni kuwa zuciyata a ƙeƙashe ko kukan ma ba na ji. Gwara na tafi tun da sauran mutuncina kafin na rasa tudun dafawa. Altine ce ta fito riƙe da kayanta, kallon mamaki na bi ta da shi, ta saka kayan nata ita ma sannan ta dawo wajen da muke tsaye ta karɓi Iman. Sake jingina na yi sosai da motar ina duban gidan. Hajiya ce ta fito, ta tsaya a jikin ƙofa tana kallon mu. Babu wanda ya yi magana har muka shiga motar. Ramla ta shiga gaba, ni da Altine muka zauna a baya ya ja motar. Hannu na ga ta ɗaga mana, sai a lokacin na ji wani iri. Tabbas ko ba komai ta taimaka min fiye da Inno da na ɗauka a matsayin mahaifiya, amma ta rufe idonta ta kore ni a cikin yanayin da ko maƙiyana ba na fatan ya riske su irin haka. Gidana madaidaici mai ɗauke da zaure da ɗan ƙaramin ɗaki, sai farfajiyar tsakar gida da ɗaki ciki da falo da toilet sai kicin. Akwai ruwan famfo a gidan, sannan akwai 'yar ƙaramar rijiya daga gefe. Kayanmu muka shigar ina ƙarewa ko'ina kallo. Ɗan ƙaramin gida ne sosai da bai fi rayuwar mutum guda ba. Babu komai a falon sai tiles, ɗakin kuwa katifa ce ƙatuwa a ƙasa, sai 'yar ƙaramar kujerar katako daga gefe. Kicin ma haka yake, daga 'yan tukwane guda biyu sai plate da spoon sai 'yan kofuna da abin da ba za a rasa ba sai kayan abinci. Sosai tsarin ya min, har ban san sanda na yi murmushi ba. Ramla ta lura da ni. Ramla na lura ta ƙi sakin jikinta sai faman goge fuska take ta kasa zama ma. A tsakiyar falon ya tsaya, bai zauna ba ya kira sunana a kausashe. Kamar yadda kika nema a gida, ga gida nan an samu, amma.
Ban saida miki abin sana'arki ba don tabbas na san zai miki amfani kuma zai taimaka miki. Na riga na biya kuɗin shekara 2, zuwa lokacin mu ga abin da Allah zai yi. Ki riƙe mutuncinki, ki riƙe mutuncinki. Zan ci gaba da bibiyar dukkan al'amuranki ko da ba na nan. Ga Baba Altine nan, ita za ta zauna da ke, ki girmama ta kamar yadda kika girmama mahaifiyarki. Kuka ne ya taso min, na shiga yinsa babu ƙaƙƙautawa. Ban san me zan ce masa ba, ban san da wanne bakin zan gode masa ba, ba ni da abin da zan saka masa da ƙoƙarinsa, sai dai zan ci gaba da yi masa addu'a har ƙarshen rayuwata. Tabbas Anas mutum ne mai daraja da ƙima a idon Aminatu. Ina kallon su suka tafi suka bar mu da kewarsu. Mun sha kuka sosai ni da Ramla, sai da ya yi mana alƙawarin zumunci da juna sannan muka sarara. Wayar da ya bani sanda za su tafi ce na ci gaba da jujjuyawa a hannuna. Lambobin mutum biyu ne kawai a ciki, tasa da ta Ramla. Ajiyewa na yi na kwanta lamo a bisa katifar ina jin sabon yanayi na shigata. Faruk haka yake jikinsa babu daɗi tun zuwansa ƙasar. A yau ya tirsasa kansa zuwa ganin likita, saboda haka ya shirya ya nufi ɗan ƙaramin asibitin da ke kusa da shi. Bayan dukkan tsare-tsaren da suka kamata ya shiga ɗakin likita. Mace ce wadda aƙalla za ta yi shekaru 40 da fara'a ta karɓe shi, duk da bambancin fata da kuma addini. Kai tsaye ya je ya sake da ita, ya sanar mata abin da yake ji. Duba shi ta yi, sannan ta ba shi magunguna da shawarwari. Godiya ya mata ya fito. A ƙafa yake takawa riƙe da ledar magungunansa, hankalinsa gaba ɗaya baya tare da shi, ji yake sun yi karo da mutum. Ledar hannunsa ta watse a ƙasa, fuskarsa fiye da rabi a rufe take da doguwar hular sanyi wacce ke cike da zare. A tare suka tsuguna da niyyar kwashe magungunan. Mutumin ya riga shi kai hannu ya shiga tattarawa. Tashi Faruk ya yi ya tsaya yana kallonsa. Baƙin fata ne daga yanayin hannunsa, sai dai ya kasa ganin fuskarsa. Miƙo masa ledar ya yi ba tare da ya bari sun haɗa ido ba ya ce, "Sannu, ka dinga dubawa idan kana tafiya." Ya yi gaba da sauri, da hanzari Faruk ya yi nufin binsa, sai ya ji kamar an riƙe shi. Zubawa bayansa ido ya yi yana tunanin dalilin da ya sa shi jin wani iri game da mutumin. Gaba ɗaya Daddy ya zama wani iri, ba shi da walwala, komai yana yin sa ne amma ba a cikin kwanciyar hankali ba. Haɗuwar da suka yi da Momi a wani waje ya saka zuciyar shi sake karyewa da komai, maganganun da ta gasa masa masu zafi ne sun kasa barin zuciyarsa, tilas yake bin su ko da yaushe yana sake nazarin su. Shawara ya yanke da zuciyarsa, abu ɗaya ne yake ganin shi ne mafita. Idan ya tuna abubuwan da suka faru da Faruk da yadda yake nuna ba shi da masaniya akan komai, ya sake tabbatar masa da akwai babbar matsala a cikin ahalin nasu. A tunaninsa komai ya riga ya wuce ne tun bayan da ya aiwatar da ƙudurin zuciyarsa, sai dai ya kasa yarda da hukuncin nasa, musamman da yake ganin abin da hakan ya haifar a yanzu. Waye kuma yake son ganin bayansu? Shin akwai alaƙa da abin da ya faru a baya da na yanzu? Lallai akwai buƙatar komawa baya domin bin diddigin komai, ya zama dolensa, ko don samar wa sauran yaransa na baya ingantacciyar rayuwa. Diyari ɗinsa ya ciro daga cikin jerin tsofaffin littattafansa, ya buɗe ya shiga bin shafuka ɗaya bayan ɗaya har zuwa sanda komai ya soma. A shekarun baya, asalinsu shi ne jihar Katsina. Tun yarinta shaƙuwarsu babba ce, tunda ɗaya ba ya iya komai ba tare da ɗaya ba. Sun shaƙu matuƙa har zuwa girmansu babu abin da ya canja na daga yadda suke. Asalin amintarsu ta fara ne daga kusancin iyayensu maza har kawo yanzu. Kabir Aliyu Shagari kenan da amininsa Marwan Muhammad Dikko. Duk inda kake neman shaƙuwa da yarda da juna to sun haɗa. Tare suke komai, tun daga matakin farko na rayuwa har zuwa shigarsu jami'a. Tafiyarsu jami'a bisa mabambantan ra'ayi bai sa sun canja ba. Kabir ya zaɓi ɓangaren aikin soja, inda ya tafi makarantar horarwa da ke garin na Kaduna, Inda Marwan ya zaɓi tafiya Jami'ar Ahmadu Bello da ke garin na Zaria. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin nasara. Kasancewar shi Marwan ɗa ɗaya tilo wajen iyayensa ya sa shi ƙara shaƙuwa sosai da aminin nasa, saboda babu wani wa ko ƙani da za su yi shawara sosai. Masu arziki ne na gaske, abun kwatance a kaf faɗin yankinsu. Kabir su uku ne wajen iyayensu duk maza, shi ne na farko sai ƙannensa Adamu da Amadu. Mahaifiyarsu da suke kira da Dada mace ce mai kirki da sanin ya kamata, tana da abokiyar zama guda ɗaya, sai dai Allah bai sa ta haihu a gidan ba har zuwa lokacin da mai gidan ya rasu ta tattara ta kama gabanta. Duk da hakan har yanzu suna gaisawa da juna. Bayan rasuwar mahaifinsu komai ya dawo hannun Kabir, shi ne ya tsaya tsayin daka wajen ganin ya kula da abin da mahaifinsu ya bar musu ya kuma ci gaba da kula da 'yan uwansa. Cikin hukuncin Allah komai ya dinga tafiya musu cikin nasara da ɗaukaka. A gaggauce ya shirya yana yi yana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Karo na shida kenan da yake faman kiransa akan an fara bayar wajen. Cikin sa'a ya gama shiryawa ya ɗauki hanyar jami'ar. Yana isa ya yi saurin duƙawa kansa ƙasa ya ce, "Tuba nake ranka ya daɗe." Harara ya sakar masa ya bugi saman kafaɗarsa cikin jin haushi ya ce, Allah ka iya jirga mutane, da ban azazzala ka ba da shi kenan sai an yi babu kai. I'm deeply sorry oga. Ya sara masa yana ƙoƙarin cire hular kansa. Da wani irin shock ya tsaya yana kallon su. 'Yan mata ne su biyu cikin shiga iri ɗaya, sai dai ɗaya ta girmi ɗaya duba da yanayin shekarunsu. "KB," ya kira shi da ɗan ƙarfi ganin yadda ya bada attention ɗinsa gaba ɗaya wajen su. "Man na yi farin zuwa, wallahi na ganta, no wonder na ji sai na tsaya na tsara kwalliyata ashe yau zan haɗu da future ɗina." Dariya Marwan ya sa ya kama hannunsa. "In dai Abida ce kamar yadda na ji ana faɗa ba sauraron ka za ta yi ba, amma wacce kake so cikinsu, ƙaramar ko babbar?" "Babbar ita ce Abida." "Wai, to ka gwada sa'arka, ni dai babu ruwana idan ta wulaƙanta ka." Gyarawa ya shiga yi, "Ai ko zan gwada, na san na fi ƙarfin wulaƙanci wallahi." "Ok, best of luck, bari na matsa ciki kafin a fara, kuma wallahi ka zama kusa don zan neme ka." "An gama my guy." A can nesa ya hange su, suna tsaye gefe suna kallon yadda ake gabatar da taron convocation ɗin. Magana suke ƙasa-ƙasa da juna. Kai tsaye ya isa wajen cikin ƙwarewa ya shiga introducing kansa. Duk sun zuba masa ido suna kallon sa. Ɗan murmushi ta yi kawai bata ce komai ba. Ƙaramar ce ta amsa masa suka shiga hira kamar sun saba. Da haka ya hillace su har ta saki jiki da shi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka saba, ta ware sosai tana amsa masa. Tun daga lokacin shi kenan suka saba, soyayya ta shiga tsakaninsu. Bayan aure part uku ne sai na Dada da ke gefe. Baya zama saboda yanayin aikinsa, hakan ya saka shaƙuwa mai ƙarfi tsakaninta da Adam da Aliyu. Ba ta da matsalar komai, duk sanda ya zo yakan yi 2 weeks sai kuma wani dogon lokaci. Kasancewar Dada mace wadda ta san ya kamata ya sa suke zaune lafiya, kowa yana mutunta kowa. A lokacin ne Marwan ya yi aure, ya auri wata 'yar Zaria. Ba su wani daɗe ba auren ya mutu, tunda ya ji tana waya akan yadda take son dukiyarsa ta dawo hannunta, ya tattara ya watsar ta duk wata maganar aure ya ci gaba da zamansa haka. Rayuwar ahalin Dada rayuwa ce mai daɗi da ƙaunar juna. Shekaru 5 da auren Kabir da Abida, Allah ya azurta su da samun ɗa namiji wanda take Dada ta zaɓa masa sunan mahaifinta Umar Faruk. Dukkan soyayyar da ɗa yake nema wajen mahaifinsa Uncle Aliyu kamar yadda Abida take ce masa ya karɓe ta, shi ne yake masa komai na uba saboda rashin zaman mahaifinsa. A lokacin Marwan ya sake aure har mata biyu, su ma duk abu ɗaya ne ke kawo su da ta farkon.
Ga shi duk cikinsu babu wadda ta haihu sai dai su zo su tafi. Ƙanwar Abida mai suna Safiyya ta gama karatunta, ashe dama soyayya suke da Aliyun babu wanda ya sani. Hakan ya ƙara faranta ma Dadan, don ta gamsu da Abida saboda haka za ta so su ƙara haɗa zuri'a. Riƙon Faruk ya koma kwacokan wajen Aliyu da Safiyya bayan aure. Suka ci gaba da zaman lafiyarsu cikin ƙauna da kwanciyar hankali. Cikin ƙanƙanin lokaci dukiyar Marwan Muhammad Dikko ta bunƙasa, samun aikinsa a PTDF ya sa dole suka tattara suka koma garin na Abuja. Kasuwanci ya ci gaba yana juya dukiyarsu, daga shi sai mahaifiyarsa har lokacin baya maganar aure. Babu yadda aminin nasa bai masa ba amma sam ya ƙi maganar auren da uzurin har lokacin bai samu wadda ta yi masa ba. Gini ya fara a haɗe da juna guda biyu, komai iri ɗaya sai ɗan bambancin girma, abin da akwai kuɗi ba a wani ɗau lokaci ba aka kammala. Yanayin aikin Kabir ya sa har aka gama ginin bai san komai a kai ba. Mukullan gida kawai ya damƙa masa a matsayin kyauta ya zauna har ƙarshen rayuwarsa. Ba ƙaramin murna ya yi ba saboda bai taɓa zato ko tsammani ba. Nan suka hau shirin tariya suka tattara komai suka koma garin na Abuja har Dada. Duk da Safiya da Aliyu ba su ji daɗin tafiyar tasu ba, amma sun san hakan wani ci gaba ne. Dole suka bi su da fatan alkhairi suka rabu cike da kewar Faruk da ya zama tamkar ɗansu. Shekaru sun ja, abubuwa da yawa sun faru, ciki har da haihuwa da Allah ya azurta Aliyu da Safiya ta ɗa namiji, suka sa masa suna Ja'afar. Lokacin Faruk na da shekara 5 a duniya. Har lokacin Alhaji Marwan Dikko bai yi aure ba, kuma ba shi da niyyar yi. Takanas Hajiya Turai ta aika aka kira mata Kabir Dadi, ta sa su a gaba da faɗin lallai ya matsa masa ya fitar da mata don zaman shi haka ya ishe ta, babu ɗa balle jika. Haƙuri suka haɗa baki suka bata. Suna fitowa Kabir ya sake ɗora masa da nasa faɗan. Haka dai ya yi masa alƙawarin zai yi kwanan nan babu jimawa. Yanayin aikin soja da rashin lokaci su suka ƙara sa shaƙuwa mai ƙarfi tsakanin Adam da Abida. A ɓangarenta yake zama har dare ya yi, a yi kallo, a yi hira, a yi wasa da dariya. Wani lokacin ma har sai ta tafi ta kwanta ta bar shi idan ya gama ya rufe mata ƙofa. Wata rana da daddare bayan ta tafi ɗaki ta kwanta, sai ta ji tana buƙatar ɗauko ruwa. Kanta tsaye ta nufo falon, tun daga nesa take jin alamun magana a cikin fushi. Ɗan dakatawa ta yi tana sauraron sa. Kin san Allah, ki je can ki nemi uban da ya yi miki ciki. Dan kin raina min wayo shine za ki kwaso cikin ki zo ki ce ni na miki? Eh, eh na san wannan, amma sau ɗaya shi kenan sai ki ce ni? Tab, ai wallahi uban da ya yi miki ki je can ki neme shi. Dan tsabar iskanci sai da kike gab da haihuwa sannan za ki kira ni kina min wani banzan zance. Kar ki ƙara kira na wallahi, kin san ni kin san me zan iya. Tsaki ya ja da ƙarfi ya kashe wayar yana buga ta saman kujera. Rai a ɓace Abida ta ƙaraso falon. Anti, ya faɗa cikin alamun tsoro-tsoron ko ta ji. Bata amsa ba sai ma zama da ta yi kujerar da ke falonsa. Tana tallafe cikinta da ke wata 8. Adam, me na ji kana cewa? Ta watsa masa tambayar tana kallon yanayinsa. Zai yi magana ta yi saurin ɗaga masa hannu. Ciki ka yi wa wata Adam? Juyar da kansa ya yi gefe ciki-ciki ya ce, Kash jama'a, lokaci ya sake ƙarato mu. Ko me Adam zai ce? Ko wace ce ya yi wa ciki? Ko me zai faru a wannan daren? Ba mu sani ba. To sai dai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.